Wato Ibrahim, wannan sanctions da kake gani duniya da hukumomi masu zaman kansu da suke kakaba wa Putin ba za su sa ya janye wannan kuduri nashi ba ko kuma wannan yaƙi da yake a Ukraine, gaskiya, saboda su irin wannan sanctions din ko wannan takunkumai da ake sawa suna ƙara wa shi wanda yake jagorantar yaƙi ne kamar wani ƙwarin gwiwa, saboda yadda muke gani yanzu duniya ta sama juya wa Putin baya. Manya-manyan ƙasashe da ƙananu ma sun juya baya kuma sun yi alwari da wannan abu da Putin yake yi, saboda kaga yanzu su kansu wannan takunkumin tattalin arziki ya fara taɓa ƙasashe wanda suke goyon bayan shi wannan abu na Putin, da wasu, musamman dai Belarus, da wasu manya-manyan ba su fito sun nuna goyon bayan nasu ba kai tsaye, irin su China, India da Dubai da sauransu. Su ba sa goyon bayan abin kai tsaye, amma dai suna gudu ne saboda kar su ma wannan takunkumin tattalin arziki ya shafe su. So amma wannan sanctions ba mu ga sun yi aiki akan Saddam Hussein ba sanda ya mamaye Kuwait a 1990, ba mu ga sun yi aiki akan Iran ba batun nukiliya ta, ba mu ga sun yi aiki akan Kim Jong Un ba batun nukiliya shi da yake tafa faman yi. Su ba za su kuma su yi aiki a wannan lokacin ba. Su ma kawai za su ci gaba da yi ne suna takurawa ita ƙasar Rasha kuma da Putin. So abin da zai ci gaba tunzura shi, musamman yadda yake samun pressure cikin gidan. Zuwa jiya ko yau da safe ina jin an kama kusan sama mutum 5,000 a nan Rasha wanda suke zanga-zanga ba sa goyon bayan wannan yaƙi. So shi kan shi ya san wannan sanctions da wannan matsi zai biyo baya, so ya shirya cikakke da wannan takunkumi da ake saka mishi. Su wani takunkumin jiragen sama nake gani, World Bank ma yanzu ya dakatar da komai operation din shi a nan Rasha. So institution daban na duniya su ma duk sun ta sama juya mishi baya, sun juya a ƙasar Rasha, kuma wannan shi zai ci gaba da pressurizing, ya ci gaba da offensive din da yake a Ukraine.